Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta maka tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Hafsat Ganduje da Abba Ganduje da waɗansu mutane da kuma waɗansu kamfanoni a gaban kotu, sakamakon yanayin zargin su da almundahana a yayin da shi kansa mai girma Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da gwamnatinsa a cikin jihar ta Kano. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da wayewar garin nan aka tashi da labarin, yayin da waɗansu mutanen suke cece kuce a dangane da Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan karɓar kujerarsa ta gwamnan jihar Kano, wanda waɗansu mutanen suke ganin kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ba zai yi wani abin kirki ba, ba zai yi wani abin ƙwarai ba akan wannan gwamnati, sakamakon yanayin yadda ya kasa kama tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, yayin da yanzu haka kuma ya maka shi a kotu a dangane da zarginsa da maguɗi a lokacin da yana kan kujerar tasa. Hakikanin gaskiya, waɗansu mutanen ba su taɓa tunanin hakan zai yiwu wajen Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, sai dai kuma babu abin da zai gagari mai mulki aiwatar da abin da yake so, musamman in wanda ya kama da ci gaban talakawa ne. Wanda kuma waɗansu mutanen sun goyi bayan yanayin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya maka tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, a kotun, yayin da ya maka har da matarsa da kuma ɗansa, wato Abba Ganduje, da ita kanta Hafsa Ganduje wacce ake fi sani da Goggo, da kuma waɗansu manya-manyan kamfanoni waɗanda ake ganin cewa an haɗa gwiwa da su wajen ganin cewa an karya jihar Kano ragas, yayin da ake tunanin cewa an karya tattalin arzikin jihar Kano wajen ganin cewa an saida waɗansu wajaje da dama a cikin jihar Kano waɗanda kuma suke mallakin talakawan da ke cikin jihar Kano ne. Hakikanin gaskiya, ana ganin akan hakan ne shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya maka tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wannan kotu, wanda ake ganin cewa hakikanin gaskiya hakan yayi daidai. Ta wani fannin kuma waɗansu suke kalubalantar gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, a dangane da maka tsohon gwamnan jihar Kano da yi a kotu, wanda waɗansu kuma suke bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shawara akan cewa da ta tasu zai bi, da ya tabbatar da cewa ya haƙura, duba da yanayin yadda ya daɗe da hawa kan kujerarsa kuma ya ci gaba da yin ayyukan alkhairi, ma'ana dai ya ci gaba da gyara ɓarnonin da aka yi a cikin jihar ta Kano, wanda idan dai hakan shine daidai, wanda ya ba su da Allah Subhanahu wata'ala su kaɗai, shi kaɗai ya isa ya nuna musu sakayya akan abubuwan da suka aikata a cikin jihar Kano na gallazawa talakawa da kuma shiga rayuwarsu. Lalle babu shakka wannan shawarar da a ce ita Abba Kabir Yusuf ya ɗauka, to da an ma zauna lafiya, wanda ba sai an je ana zube ban ƙwarya a gaban kotu ba. Yayin da waɗansu kuma suke cewa a hakan da ya yi Injiniya Abba Kabir Yusuf shine daidai, sakamakon wanda ake cewa karin maganan nan da cewa gani da wane ya isa wane tsoron Allah. Duk mai so ya aikata irin wannan al'amari to zai tsoro wajen ganin cewa za a iya maka shi a kotu ga duk wanda ya karɓi kujera a hannunsa. Hakan zai sa kaga ana jin tsoron aikata zaluntar talakawa a cikin jihar ta Kano, ba ma iya jihar ta Kano baki ɗaya ba. Da dukkanin gwamnoni suna irin wannan ƙoƙari, to fa lallai babu shakka da an sa ƙwarya a mahallinta, ma'ana dai da an je an ajiye gaskiya a inda ba za ta rushe ba. Da wasu mu na yau da kullum, ba mu san ko kuma menene a bakunan ku ba a dangane da matakin gaggawan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka akan tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje. Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci.